Da suka zo, sai Obasanjo ya ce shi wannan tsarin na arewacin Najeriya ya fi mishi. Dukkan lauyoyin da ke kudanci da arewacin Najeriya a wurin wannan taro suka haɗu akan e, sun amintu wannan tsarin yayi, a ɗauko shi a sa. To ni contribution ɗina sai na miƙe na ce, to wannan dokar da kuka ɗauko ta daga arewacin Najeriya kuka sa, asalin source ɗinta is from the Islamic law. Na tashi na kawo hadisan kaza kaza. Shine wasu lauyoyi arna da wasu lauyoyi fasikai ransu ya ɓaci, dan me zan ce daga Islamic law? Sai na ce ai ita arewacin Najeriya gaba ɗayanta ta ginu ne akan shari'ar Musulunci. Duk abin da kuke ji a arewacin Najeriya babu al'ada, shari'a ce. Don haka wannan dokar da kuka ɗauko yanzu kuka sa, to shari'ar Musulunci ce kuka ɗauko kuka sa. To abin da ya ɓata musu rai kenan, don me za a ce sun ɗauko shari'ar Musulunci? Saboda tsabar ƙiyayya da suke da shari'ar Musulunci. Amma fa ita suka ɗauko suka sa, amma ba su so a ce ita ce saboda ƙiyayyar shari'a da suke yi. To yanzu wannan irin tsarin, jama'a, mai mulki irin wannan, kafiri ne ko musulmi, amma dai kafirci ne tsarin mulkin, sai ya zo ya wani nizami. Wannan nizamin shine idan daga Zaria za ka tuka mota ko babur ko keke za ka tafi Kaduna, ga tituna nan guda biyu shimfiɗaɗɗu. Sai aka ce saboda tsoron haɗari da kuma tafiya lami lafiya babu fargaba, to wanda zai tafi Kaduna daga Zaria ya bi titin da ya dama, daga Kaduna kuma wanda zai taho Zaria shi kuma ya bi titin da ya biyo hagu. Yanzu wannan yana daga cikin alkawaninul wada'iyya? Dukkan malamai sun tabbatar da cewa wannan ba shi daga cikin alkawaninul wada'iyya. Suka ce wannan yana daga cikin abin da shi baturen yake kira civil law of the land, wato dokoki ne ko tsari ne na abokan zama. Shine yayin da ka kama hanya daga Kaduna za ka taho Zaria, in ka ce bari ka bi duk hanyar da ka ga dama, domin ai ƙasa ta Allah ce kuma titi na Allah ne, ni ma da zan bar Zaria in tafi Kaduna na bi duk hanyar da na ga dama, kuma na take mota ta 170 zuwa 200, kai ma ka take motarka. Sadda na biyo dama daga Zaria zan tafi Kaduna, kai ma kuma ka ce dama ka ga dama biyowa, baka san na biyo ba, ni ma ban san ka biyo ba, me zai faru? Za a yi karo. To sakamakon wannan sai aka ce na'am, kenan wannan tsari ne wanda ba ya taɓa wata dokar Allah ba ne, ba kuma ya rusa wata dokar Allah ba ne, amma tsari ne da zai tafiyar da mu lafiya. To wannan daidai ne dukkan musulmi ya bi. Shine wannan handout da yake hannunku, wanda daga cikin wannan littafi ne na yi muku photostat, Alhukumu bi ghairi ma anzalallahu ahwaluhu wa ahkamuhu, ta'alif Dr. Abdulrahman ibn Salih Al-Mahmud. A ƙarshe ƙarshen wannan littafi ya tattauna wannan mas'ala a inda ya ce al-mabhasu sadis, al-mabhasu sadis, ya ce masailu wa qadaya muta'alliqa bil mawdu. Ga wasu matsaloli da wasu hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da wannan matsala da muke magana. Wace matsala? Matsalar hukunci da wani abu wanda ba dokar Allah ba. Ina hukuncin mutumin da yake bin tsari irin tsarin gwamnatoci da suke tsarawa na gudanar da jin daɗin jama'a da kuma gudanuwarsu ba tare da an samu matsala ba? Mala ya ce hunaka ba'dul masail almuta'alliqa bi mawdu'il hukmi bi ghairi ma anzala Allah qad yaghlitu fiha al-ba'd. Akwai wasu matsaloli da hukunce-hukunce suna da alaka da hukunci da wata doka wadda ba Allah ya saukar ba, wasu suna yin kuskure a cikinta. Wa min thamma, to tunda haka ne kuwa, sana'aridu laha fi hadha al-mabhath bi ikhtisarin. Bari mu tattauna su a cikin wannan ainihin wato bincike, amma a taƙaice. Wa ahammu hadhihi al-masail ma yali, ya ce mafi muhimmanci daga cikin waɗannan matsaloli ga su kamar haka. Awwalan, na farko, al-farqu bainan nizami ash-shar'i wal idari. Yace bambanci tsakanin hukunci na shari'a, na doka, ku kiyaye, da kuma hukunci na gudanarwa. Me wannan magana take nufi? Ana so da farko tukuna, abinda malam yake raising maka alarm, ka iya bambance tsakanin doka da kuma tsarin gudanarwa. Doka ita ce Wanda ya sata za a yi mai kaza, wanda ya zina za a yi mai kaza. To wannan doka ce, ana so ka bambance ta da kuma tsarin. Idan ɗan sanda ya tsai da kai saboda zai ba wancan hannu ya wuce, idan danja ta tsai da kai saboda za ta ba wancan hannu ya wuce, idan ɗan road safety ya tare ka ya ce maka, "Alhaji, ka sa seat belt ɗinka, saboda in Allah ya kawo haɗari, galibi akan samu tsaro da taimakon Allah ta hanyar kana ɗaure a jikin ainihin kujera fiye da a ce kana sake. Alhaji, wannan tayar taka ta siɗe, gashi ka ɗauki mutane 30 za ka tafi Sokoto da su, muna tsoron kar ta fashe." Shin za ka ce, "A'a, ai kai gwamnatin kafirci kake wa aiki, don haka taya ta ta siɗe ko ba ta siɗe ba, ba ruwanka, bin dokar kama in sa sabuwar taya kafirci ne"? To ana so ka iya bambance waɗannan abubuwan, ka iya bambance dokoki da tsare-tsare. Shine mala ya ce alfarqu bainan nizami shar'i wal idari. Wannan gudanarwa ce, management ce, wannan kuma fa laws of the land. Ko kun fahimta? Mala ya ce yaghlitu fi hadhihi al-mas'ala ta'ifatani, nau'in jama'a guda biyu ne suke kuskure akan wannan mas'alar. Ihdahuma, nau'i na farko, zannat anna kulla tanzimin yusaddiruhu al-hakimu fa huwa hukumu bighairi ma anzala Allah, hatta walau kana nizaman idariyan bahta. Wasu na yin zaton cewa dukkan wani tsari wanda mai mulki da dokar da ba Allah ya saukar ba ya fitar, wannan tsari ko da tsari ne na gudanar da tsarin jama'a, to irin wannan mutum sai ya ɗauka cewa ai wannan ma wato ba komai ba ne, bin wata doka ce wadda Allah bai yarda da ita ba, wadda la ya tarattabu alaihi tahlilun lima harrama Allahu wala tahrimun lima ahalla Allahu wala mukhalafatun li shar'illah. Wanda wannan doka, kamar misali yanzu in fito da mota ta zan tafi Sokoto, sai zama taya ta siɗe, sai ɗan road safety ya ce sam ba zai banni in yi tafiya ba sai na je na canza taya. Shin wannan a ciki akwai haramtawa ga abin da Allah ya halatta, ko halattawa ga abin da Allah ya haramta, ko kuma akwai karo da shari'a? Ba fa tare da tawili ba, don in tawili ne ko sallah kai na ga dama ni ma sai in tawili in ce wuta zaka. Ba tawili ba, don ustazai suna da nau'in tawili, sai ce a to amma ina ruwan shi da ni, in je in mutu mana, ni ai na yadda. Ba irin wannan tawili na jahilai ba. A'a, ana nufin a nan yanzu hana ni tafiya da shi ɗan road safety zai yi, cewa sai na je na canza taya, ko kuma motar mutum huɗu take ci sai na sa mutum 16, in zuba uku a boot, in sa ɗaya daidai da ni nan direba hagu da ni, sannan in sanya guda uku a nan baya, in jera mutum takwas. Sai ce mini sam ba zai banni in tafi ba. Shin yanzu wannan abin da yake gaya mini tsari yake faɗa min koko doka yake faɗa min wadda ta naushi ta Allah? Tsari yake faɗa min. To malam ya ce da yawanci suna kuskure akan wannan. Wal ukhra, wasu jama'a kuma, zannat anna ma dama anna al-hakima yajuzu lahu an yusaddira at-tanzimat al-idariyya. To wasu kuma wancan kuskuren ustazai ne ke yi, wannan kuskuren kuma na biyu 'yan boko ne suke yi. Shi kuma yadda sura shi yake, ai tun da dai har ka yadda ka bi tsare-tsare, to ai me ya rage? Sauran dokan ma sai ka bi, ka bi kenan. To irin wannan sai harzuka ustazu, sai ya ce to tsarin ma ba zai bi ba. Ko kun fahimta jama'a? 'Yan boko ne masu wannan tunanin. Na biyu shine anna ma dama annal hakima ya juzu lahu an yusaddira tanzimatil idariyya. Tunda dai kuka ce to ai ya halatta idan mai hukunci da wata doka ba ta Allah ba ya fitar da wasu tsare-tsare waɗanda ba tsare-tsare ne na Allah ba, kuma kuka ce ya halatta a bi, idan fa kullu nizamin ijtahada fihi al-hakim, to duk wani tsari kenan da wannan mai mulki ya ƙoƙari ya fitar, wa qasada bihi khidmatal mujtama, kuma yana nufin ya kawo wa al'umma maslaha ne, fa huwa nizamun sa'ighun, to wannan ma hukunci daidai ne, ma dama al-hakimu yu'linu al-islam, matuƙar dai shi wannan mai mulki musulmi ne, hatta walau ishtamalat hadhihi al-qawanin wan nuzum ala ma yukhalifu shar'a Allah, ko da kuwa waɗannan dokoki da tsare-tsare sun saba shari'ar Allah, tunda dai kun ce ya halatta abi, Misali, yanzu na sai mota, in je in nema wa motar takardu, in je in samu driving license.